An bayyana cewa ɗan wasa Kai Havertz ya kusan ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana shi a matsayin ɗan wasan da zai koma ƙungiyar ta Real Madrid. Za a iya kammala yarjejeniyar siyan shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da sauri, saboda ƙungiyar a shirye take ta siyar da ɗan wasan gaban ɗan ƙasar Jamus, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana son ɗaukar Kai Havertz ba a matsayin ɗan wasan da zai maye mata gurbin Karim Benzema ba, kamar yadda jaridar Sport Bild ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa koci Julian Nagelsmann ya riga ya tattauna da Thierry Henry game da komawarsu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tare a matsayin koci da mataimakinsa. An bayyana cewa dukkan su biyun suna sha'awar yin aiki a filin wasa na Parc des Princes a matsayin masu horarwa, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta shirya tsawaita tuntuɓar ɗaukar ɗan wasan da ta jima tana neman siye, Edson Alvarez, bayan kammala tattaunawar siyar da ɗan wasa Jude Bellingham zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewa Edson Alvarez yana sha'awar komawa ƙungiyar, amma ɗan wasan yana jiran shawarwarin hukuncin da ƙungiyoyin biyu za su yanke domin cimma yarjejeniyar ɗaukarsa. A wani saƙon jimamin bankwana, Vinicius Jr ya tura saƙon bankwana ga Karim Benzema. Vinicius ya bayyana cewa lokacin da yaron ƙungiyar Sao Goncalo ya isa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekarar 2018, "Kai ne farkon wanda ya karɓe ni, ba zan taɓa manta haka ba," in ji Vinicius ga Karim Benzema. Ya ƙara da cewa, "Na girma tare da kai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Mun lashe kofunan ƙasar Sifaniya da na Turai da kofunan duniya na ƙungiyoyi tare. Na samu dama shiga jerin 'yan takarar lashe kyautar Ballon d'Or tare da kai. Zan yi matuƙar kewarka sosai." Vinicius ya bayyana haka ga Karim Benzema, ɗan wasan da aka bayyana cewa zai koma ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince za ta bayar da ɗan wasan bayanta na tsakiya Harry Maguire ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin wani ɓangare na cinikin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ta Blues, Mason Mount, kamar yadda jaridar Daily Mirror ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya tsaf domin ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Harry Kane, bayan tabbatar da tafiyar Karim Benzema, in ji jaridar 90 Min. An bayyana cewa Real Madrid za ta ɗauki Harry Kane a matsayin ɗan wasan da zai maye mata gurbin ɗan wasa Karim Benzema. A nan kuma ana kyautata zaton ɗan wasa Kim Min Jae ya yi bankwana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, kulab ɗin da ya so ya riƙe shi, amma ba zai iya daidaita ƙunshin tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bashi a tayin kwantiragi ba, kamar yadda jaridar Republica ta bayyana. An bayyana cewa Manchester United tun farkon kakar wasa ta bana ta himmatu wajen ganin ta mallaki ɗan wasan bayan. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Diego Costa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto a kakar wasa ta bana. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce kan gaba wajen neman siyan ɗan wasan. Duk da cewa ƙungiyoyin Real Madrid da Chelsea da Newcastle United su ma suna takarar neman siyan ɗan wasan, in ji Akram Ball. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta ƙara ƙaimi gun zawarcin ɗan wasa Bernardo Silva bayan buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da zarar ta buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta shiga tattaunawa da hukumar ƙungiyar ta City domin neman siyan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Portugal. An bayyana cewa Bernardo Silva a kwanakin baya yana son ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin yin wata sabuwar rayuwa a wata ƙungiyar ta Turai. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta jima tana shanshana neman ɗaukar ɗan wasan, amma har kawo yanzu bata iya yin tayinsa a hukumance ba. A ƙoƙarinsa na gina sabuwar ƙungiya mai ɗauke da zaratan 'yan wasa, an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag yana sha'awar ɗaukar ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta jima tana neman saye, Sofyan Amrabat, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina.
Kuma kocin yana son mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da su sayo masa matashin ɗan wasan tsakiyar ɗan ƙasar Morocco, in ji Andrew Dex. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Ilkay Gundogan zai kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan har bai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba. An bayyana cewa Barcelona ta bashi tayin kwantiragin shekaru 3. Haka zalika, Bajamushan zai yanke hukunci bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, ko ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ko kuma ya koma wata ƙungiyar, In ji Insider Football. A nan kuma, ɗan wasa Victor Osimhen shine ɗan wasan Afirka na farko a tarihin gasar Italiya tsawon shekaru 125 da ya lashe kyautar takalmin zinare ta gasar Serie A. Ɗan wasan gaban na Najeriya ya ci ƙwallaye 26 a kakar wasa ɗaya. Haka zalika, a binciken da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa Victor Osimhen ya zama ɗan wasa na biyar da ya zira ƙwallaye sama da 25 a kakar wasa guda ɗaya a manyan lig guda biyar na Turai a matsayin ɗan wasan yankin Afirka. Bayan ɗan wasa Samuel Eto'o, wanda ya zira ƙwallaye 30 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar wasan shekarar 2008 zuwa 2009. Sai Didier Drogba, wanda ya zira ƙwallaye 29 a kakar wasan shekarar 2009 zuwa 2010 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sai Pierre Emerick Aubameyang, ɗan wasan da ya zira ƙwallaye 31 a kakar wasan shekarar 2016 zuwa 2017 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Sai Muhammad Salah, ɗan wasan da ya zira ƙwallaye 32 a kakar wasan shekarar 2017 zuwa 2018 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a gasar Premier League. Sai kuma ɗan wasa Victor Osimhen, wanda ya kafa tarihin a bana bayan ya zira ƙwallaye 26 a kakar wasan shekarar 2022 zuwa 2023 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a gasar Serie A.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban, babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri, a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa Da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.